Gwamnan jihar Kano dai tuni ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, wadda ta zamanto tsanin da ya yi nasara a zaɓen gwamnan jihar Kano na shekarar 2023. Sai dai kafin fitar tasa an kai ruwa rana, musamman tsakanin magoya bayansa da kuma masu goyon bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake ubangidan Abba na siyasa, wanda ta kai ana yin cacar baki ga tsakanin magoya bayan, musamman a shafukan sada zumunta. Babban sauyin da aka fi zaton za a iya samu a cikin gwamnatin Kano shine dangantaka za ta iya yin tsami tsakanin gwamna Abba da mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda har yanzu bai bayyana goyon bayansa ga Abba ba kan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Hasali ma a ranar Juma'ar da ta gabata, wadda ita ce Abba ya fice daga NNPP, an hangi mataimakin gwamnan tare da Kwankwaso. Irin wannan hasashen samun matsala ya taɓa faruwa a jihar Kano tun lokacin mulkin Ganduje da mataimakinsa Farfesa Hafiz Abubakar, wanda ya ƙi yin biyayya ga Ganduje biyu bayan samun saɓani da Kwankwaso. Wannan rikici shi ne ya sanadiyar mataimakin gwamnan ya rasa kujerarsa a wancan lokaci tare da bawa Gawuna kujerar. A wannan yanayi da ake ciki, masu nazarin harkokin siyasa na ganin cewa irin hakan ka iya faruwa ko kuma a ci gaba da yin tafiya a salon zaman doya da manja tsakanin gwamnan da mataimakinsa, yayin da wasu ke zaton cewa za a iya kaiwa da matakin da mataimakin gwamnan ka iya rasa kujerarsa idan har ba a samu daidaiton ra'ayi tsakanin gwamnan da shi ba. Haka zalika, daga majalisar zartarwa ta gwamnatin Kano za a iya samun sauyi da wasu kwamishinonin ka iya yin murabus domin bayyana cikakken goyon bayansu ga Kwankwaso. Domin zuwa yanzu dai mai taimakawa gwamnan a fannin siyasa Sunusi Sirajo Kwankwaso tuni ya yi murabus daga mukaminsa, iya cewa ba zai shiga APC ba, ba zai kuma yi biyayya ga tafiyar Ganduje ba. Ana kallon hakan zai iya sanya wasu daga cikin manyan mambobin jam'iyyar APC shiga cikin gwamnatin jihar Kano domin a ci gaba da tafiya tare a matsayin 'yan majalisar zartarwa ta jihar Kano. Idan muka duba fannin masarautar jihar Kano kuwa, shi ma al'umma na hangen cewa akwai abin da ka iya faruwa biyo bayan cewa jam'iyyar APC ta bayyana a fili cewa ba ta goyon bayan cire sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero tare da dawo da sarkin Kano na 16 Muhammad Sunusi na biyu kan karagar mulki.